محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, a yau muna 30 ga watan Shawwal. Kasancewa ba mu samu ganin wata ba jiya, ko? Ko an samu labarin yadda aka wata jiya? To kun ga yau muna 30 ga watan Shawwal kenan. Don haka gobe Asibit 1 ga wata na Zulƙaida, ko wani ya tsayar ko ga wani ya tsayar. Annabi ya riga ya tsaye da ranar gobe 1 ga wata, muddin ba a ga wata ba yau, saboda bin abin da annabi ya ce cewa idan ya zan an yi lunshi ko giragizai ko ƙura ba ku ga wata ba, ku cika ƙidan watan da ya gabata ya cika 30. Ashe kun ga cika shi 30 umarnin wana? Umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. In ya cika 30 akwai ƙarawa? Babu ƙarawa. Don haka gobe ya zama kenan 1 ga watan Zulƙaida, bisa ga umarnin da annabi ya bayyana cewa in ba a ga wata ba 29 a cika 30. Yan uwa musulmi, mu ta yau insha Allahu za ta yi magana akan hani daga kiran wani wanda ba Allah ba. Hanan kiran wani wanda ba Allah ba, da kowane ne shi. Annabi ne, ko mala'iki ne, ko waliyi ne, ko wani salihin mutum. Ba a kiran kowa in ba Allah ba. Ayoyi da hadisai ba su ƙyarguwa waɗanda suka bayanin hanin kiran wani Allah, kowane ne ko. Duk dai iyaka a ce ƙoli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba a kira nai kira irin wanda aka juyarwa zuwa ga ibada, to ba a kiran manzon Allah. Ma'ana kira na ibada, kira na neman ceto ko kuma neman taimako. Ba a kiran kowa in ba Allah ba. Annabi ma ba a neman ceto gare shi, ba a neman taimako gare shi, ga abin da yake Allah ɗaya yake iya shi. Kuma kiran annabi a nemi ceto gare shi ko a nemi taimako gare shi ga ayyukan da yake na Allah na, wannan shirka ne. Shirka ne ga uluhiyya, saboda mutum ya ɗauke bautar da ya kamata ya ma Allah shi kaɗai ya yi ma wani wanda ba Allah ba, kuma wanda Allah bai yi izini a yi mai wannan bautar ba. Saboda haka ya zama shirka, a shirku fil rububiyya, a fil uluhiyya, shirka ga uluhiyya. Allah madaukakin sarki subhanahu wata'ala ya ce, ka ce ku kira waɗannan da kuka riya cewa abubuwan kira ne, abubuwan bauta ne waɗanda ba Allah ba, ku kira su. Nan wa Allah ka ba umarni? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda duk ya biyo baya ga annabi kuma lalle hanyar annabi ita a hanyar shi. Kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Umarni ne ga annabi, ya shahe mu duka, kowa kenan ya ce haka. Waɗannan da kuka kira waɗanda ba Allah ba, la yamlikuna mithqala zarra, ba su da komi ko da kwatankacin azzarra. Ka kwatankacin azzarra, kun san azzarra ita ce mafi ƙaramcin abubuwa, musamman abubuwa masu rai, mafi ƙaramcin su azzarra. To ko da kwatankacin azzarra annabi bai mallaka ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sauran annabawa ba su mallaka ba.
Mala'iku ba su mallaka ba, waliyai ba su mallaka ba, cikin sama da ƙasa babu wanda adda kwatankacin azzarra wanda yake nashi na shi an mallake da shi in ba Allah ba. Fi samawati wal ard. Kuma Allah ya ce wa ma lahum fihi ma min shirkin, kuma ba su da wata tarayya, wani abu da suka tarayya a cikin sama da ƙasa. Babu abin da yake wanga na Allah na da shi da annabi adda. Duk cikin sama da ƙasa babu wani abu guda wanda kaka gani a ce wanga abu na Allah na amma ba shi ɗai adda ba, da shi da annabi adda, ko da shi da wani annabi daga cikin annabawa su adda, tarayyar shi suke yi. Ko a'a, wanga abu na Allah na amma ba shi ɗai adda ba, da shi da Shehu Usmanu adda, shi da mujaddidi adda. Don kun san kiran mujaddidi ya zama ga wasu saboda bakar hauka, sun mai da mujaddidi kamar shi a Allah ko ma ya yi Allah. Balai Tijjani a ce wannan abu na Allah ne amma ba shi kaɗai ba, shi da Tijjani adda, ko Abdulkadir Jailani, da Allah da Abdulkadir Jailani su adda wannan. Allah ya ce babu wannan, malahum fihima min shirkin, ba su da tarayya. Duk halittun Allah babu wanda adda tarayya ga wani abu a cikin sama da ƙasa wanda da shi da Allah adda shi. Kenan in babu mai tarayyar wani abu a cikin sama da ƙasa, komi nawa na kenan? Komi na Allah ne. In kyashe ka gani, in kyasu ka gani, in ƙuda ka gani, duk na Allah na. Shehu ko ƙuda bai da su. Wanda aka cewa wanga ƙuda, ai da shehu da Allah suka adda shi, su biyu adda. Wannan dutse na Allah na da shi da shehu, ko da shi da Shehu Tijjani ko Abdulkadir. Waɗannan itatuwa da kuke gani na Allah na, amma da shi da Shehu Abdulkadir Jailani, ko da shi da Shehu Usman, ko da shi da Annabi, ko da shi da mala'iki Jibrilu ko sauran mala'iki. Su adda wanga icce ba na Allah ɗaya na, su adda wanga duci ba na Allah ɗaya na ba, wanga gulbi nasu na da shi da Allah ba na Allah ɗaya na ba. Waɗannan mutane na gari kaza na Allah na, amma da su da shehu, da Allah da shehu adda shi. Ba Allah ɗaya adda mutanen garin ba, ba Allah ɗaya adda garin ba. Jama'a, wa adda mulki kenan? Allah adda mulki shi ɗai. Babu haƙƙin kowa, ba wanda ke tarayya da Allah. Wannan Allah ne yake faɗi ne, Allah da kai ne yake faɗi haka. Sannan in babu tarayya, sauran me kenan? Akwai wanda ya taimaka ma Allah game da samarwa? Sai Allah ya ce wa malahu minhum min zahirin, kuma Allah ba ya da wani mataimaki daga cikin halittu ne, mutane da aljannu da mala'iku da sauran halittu, babu abin da Allah yake wato wanda an mataimakin Allah wajen gudanar da halittar su ko mallakar su ko gudanar da su. Kun samu wani wanda ya taimaki Allah wajen halitta sama da ƙasa? Shi ya taimaka ma Allah, Allah ya samu damar halittar su. Kuna da Shehu Usman ya taimaki Allah wajen yin sama da ƙasa. Shehu Usman ya taimaki Allah wajen saukar da ruwa. Shehu Usman ya taimaki Allah wajen baku arziki. Shehu Usman ya taimaki Allah wajen kashewa da rayarwa. Mallaka komi na Allah ne, kuma babu wanda ya taimaki Allah wajen gudanar da wasu al'amura da zartar da su. Ko akwai wanda ya yi da'awar cewa shi ya taimaka ma Allah? Ha? Kuma kun ka yarda da awatai? Shehu bai taimaki Allah ba, Abdulkadir bai taimaki Allah ba, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai taimaki Allah ba.
Sauran annabawa ba su taimaka ma Allah ba, mala'ikun Allah ba su taimaka ma Allah ba, ku mutane ba wanda ya taimaka ma Allah. In ko akwai wanda ya taimaki Allah wajen yin halittar sama da ƙasa da sauran abubuwa, to ku gwada mana shi, wane ne shi? Ku gwada mana shi. Sannan abu na ƙarshe kuma, ceto ba ta amfani wurin Allah sai da izinin shi. To in babu wanda adda mallakan wani abu a sama da ƙasa, kuma babu wanda adda tarayya da Allah ga wani abu a cikin sama da ƙasa, kuma babu wanda ya taimaka ma Allah wajen samar da wata halitta sama da ƙasa, waɗanga uku duk babu ko guda. To me rage? Neman alfarma ko? To neman alfarman ma sai da izinin Allah. Kai ba kai adda abu ba, ba naka na ba, kuma baka da tarayya da mai abin ga a ce ku biyu adda, sannan baka taimaka ma mai abin nan wajen samar da wannan abin ba. To mi a haƙƙinka ciki wanda za a zo a nemi abin nan gare ka? Kai ba kai adda ba, baka tarayya da wanda adda, sannan baka taimaka ma wanda adda ba ya samar da wannan abin ba. Mun rage kamun kafa ko? Tunda ba kai adda ba, kuma baka tarayya da wanda adda, kuma baka taimaka ma wanda adda ba, iyaka ka gane shi da abi ne kawai. To sai a zo a roƙi wannan abin gare ka. In akwai wata rawa da zaka taka, sai dai ainihin nema, sai dai kamun kafa ko ai kamun kafa da kai, ka taimaka min wane ya bani abin nan. Ka zo ka yi magana don wani na ganin girman ka, ka taimaka ma wani da abin nan. Ko da kai gwamna ne kai, ko shugaban ƙasa ne kai, ko saraki ne kai, ko wane ne kai, ana samun waɗanda adda matsayi gare ka, waɗanda in sun ka nemi alfarma gare ka, ana so a wawa ne kaza kana yi. To wanda ka buƙatar wannan abin yana iya neman alfarma ya kamun kawa da kai don ka roƙi mai abin ya bashi. To yau ya jama'a, duk huɗu ɗin ga babu ko guda. Babu dai mallaka, babu wanda ya mallaki komi sama da ƙasa. Wa annabawa, shahidai, waliyai, mala'ikun Allah, wane ne? Babu wanda ya mallaki komi a sama da ƙasa. Tarayya, abu na biyu tarayya, kuma babu wanda ka tarayya da Allah ga mallakan wani abu a sama da ƙasa. Na uku taimako, babu wanda ya taimaki Allah wajen samar da wani abu a sama da ƙasa. Na huɗu shine na ƙarshe, ceto, neman kamun ƙafa, neman ceto. Shi ma ko neman ceto ba a yi sai Allah ya izini. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Shi sai Allah ya izini a gai. To wai waɗanga waliyai, waɗanga shehunnai, waɗanga annabawan, waɗanga mala'iku, misa kuke kiransu? Ni aggare su kuke kiransu? Ni agga annabi wanda za ka kira shi? Ni agga annabawa da za ku kira su? Ni agga mala'iku da za ku kira su? Ni agga waliyai da salihai da za ku kira su? Mi sun ka mallaka su yi maku ni? Ka ji mutum ya raƙe ma kiran shehu kamar ainihin shehu ne Allah. Kuma in an ce ba a kiran shehu, ya ce ba a san girman shehu ba, waliyai ake zagi. Don su zagi suke ce ma abin, mu masu zagin waliyai ne haka suke cewa, saboda ƙaryar da suka yi da aka warwarewa. In sun zuƙa ta malle, sai mu warware zuƙa ta mallen. Don haka me za su yi wanda za su ɗebe haushi gare mu? Sai su ce muna zagin waliyai. In an ce kana zagin waliyi, kaga an shishita jahili ami gauga'un nasi, an shishita su zuwa gare ka saboda su yi ƙiyayya da kai, su yi faɗa da kai, su gudane ka. Wahum yan'auna anhu wa yan'auna anhu, yan'auna anhu wa yan'auna anhu. Haka na ai suka ma annabi.
Sallallahu alaihi wasallam, suna hani daga zuwa wurin annabi, kuma suna nisantar da mutane daga annabi gan ma a saurare shi. Ko sauraren annabi ba su so a yi. Don ita ko gaskiya wani abu ce mai kamma zuciya, kowa ka sauraren gaskiya sai ta shiga zuciya ne. In ana so a yi ma shari sai a ce ka saurara. In yan bid'a aka zo za a wa'azi ga gari, sai su tara jahilai, to wallahi wa'azin da kuka gani, gwargwadon gudun ka gwargwadon ladaka. Wanda ya yi gudu mil 2 ya tsaya ya fi wanda ya tsaya daga mil 1. Wanda ya yi mil 3 ya tsaya ya yi wanda ya tsaya mil 2. Wanda ya kai can mil 10 ya tsaya ya fi wanda ya tsaya mil 9 ko mil 8. Ladakka ta allaka da gwargwadon gudun da kai. Wai gudun ka daga wa'azi daga Qur'ani shi a gwargwadon ladaka. To aikin mushrikai ne ga waɗanda suka gada, ai abin gado na. Kowa ya bi a wanda ya gada, su su bi waɗanda suka gada. Masu hana wa'azi, masu hana sauraren wa'azi, masu kore mutane daga wa'azi. Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. Aikin mushrikai kakannin su kenan. To kana hana mutum yayi aikin kakanai? Kai aikin kakanku, mu ko mu yi aikin uwayenmu da muka gada, annabawan Allah. Ku ku yi aikin mushrikai irin su Fir'auna, irin su Qaruna, irin su Abu Jahali, irin su Walid bin al-Mughira, mu ko mu yi aikin manzon Allah da shi da sahabban shi. Kowa ya bi nashi. Amma dai a ƙarshe Allah ba zai ba da nasara gare ku ba, ga muminai nasara dai. A ƙarshe Allah zai tuma zahantunan. Sai an gane gaskiyar nan da ba ku so a gane. Ya za ku yi? Ba yadda za ku yi. Wallahi duk wanda haka yana tobo da gaskiya, wahalar banza ta yake. Bai sanin sadda gaskiyar ka bullewa a gano ta, ko bai sanin sadda gaskiyar ka faɗowa a gida ne. Gidanka sai gaskiyar ta faɗa. Ba haɗa haka da ita ba, gidanka sai ta faɗa. Ma yadda za ka yi kuma. To malaman sunna suka ce wagga aya da ire-irenta qata'at uruqa shirki min aslihi. Wagga aya ta yanke sayyun shirka daga can asalinsu, daga asalin shirka ta cire sayyun. Yanzu in an ka bi wagga aya, kai shirka fa gaba ɗaya an gama da ita. In an ka bi wagga aya, babu sauran ka kira wani wanda ba Allah ba. An gama da shirka tun daga asalinta, tun daga sayyunta an cire ta, an cire gaba ɗaya. An gwada maka wannan da kaka kira bai da komi, wannan da kaka kira bai tarayya da Allah ga mallaka komi, wannan da kaka kira bai taimaki Allah ba ga gudanar da komi da halittar komi, wannan da kaka kira in ceto ne kuma bai Allah bai yi izini ba tukuna, sai Allah ya izini. Ceton ma ba a karɓa don sai Allah ya izini. Don haka ina sauran shirka ta rage? Wagga ayar gaba ɗaya ta gaggaɓe shirka, ta cire ta, ta cire sayyunta, bata bar kuhanta ba bale alamata. In dai za a bi ayar ga, to magana shirka an gama da ita. Shi sa malaman sunna suke cewa inna hadhihi al-aya qata'at uruq ash-shirki min aslihi. Wagga aya ta yanke sayyun shirka daga can asalinsu a ƙasa ta yanke. Don haka babu shirka, babu alama ta, babu samatarta, in dai za a bi wa ga aya. Waɗannan ba makawa ga wanda za a kira, dole ya zan yana da ɗaya daga cikin al'amuran ga guda huɗu, halayen ga guda huɗu. Dole ne yana da ɗaya daga cikinsu. In bai da ɗaya daga cikinsu, to wallahi bai cancanta a kira shi ba. Hali ta farko, ya kasance mamallaki ga abin nan da kaka kira ne kana nema ne gare shi, yana da shi. Abin da ka kira annabi don ka samu, annabi na da shi. Wanda ka kira shehu don ka samu, shehun na da shi. Wa faqidu shay la yu'ti. Ai wanda bai da abu bai iya ba da shi, sai mai abu shi ka iya ba da abu. Don haka kiran da ka yi ma annabi ko wani annabi daga cikin annabawa ko mala'iki ko wani salihin mutum ko wali, Shin abin nan da ka kira shi don shi, wai yana da shi? To waɗanga abubuwa da ake kira na annabawa da waliyai da salihai da mala'iku, la yamlikuna shay'an mimma yutlabu minhu, komi ba su mallaka ba cikin abubuwan da aka nema gare su, ba su da komi, komi ba su da. Yau Allah shi ke saukar da ruwa daga sama, ɗigo ruwa guda na ruwa annabi bai halitta ba, ɗigon ruwa guda annabi bai da shi, bai yi ba, ba shi adda ba, bai yi ba, bai talitte shi ba. Shi ma in zai neme shi sai dai shi nema ga Allah. Lokacin da aka yi fari, Umar bin al-Khattab, Balarabe, wani bakawai Balarabe ya zo, annabi na kan mimbari, ni ya nemi annabi cewa a yi mu annabi yayi addu'a, annabi addu'a ya sai Allah ya saukar da ruwa ko shi ya da ruwan nan shi ya yi su. Annabi shi ma sai dai ya nema ga Allah. To misa za ka nema ga annabi? Misa za ka kira annabi don ka nemi wata buƙata gare shi? Shi annabin bai da komi, komi annabi bai da shi ba. Duk sama da ƙasa annabi bai da komi. In ko annabi bai da komi, daɗa balle kowa annan. In annabi bai da komi, balle shehu, balle tijjani. In har annabi bai mallaki komi ba a sama da ƙasa, to me za ka ce ga shehu da tijjani da sauransu? In ko ba su mallaki komi, to kiran su na mina, misa za ka kira su da buƙatar ka? Allah ka ƙara mu shehun mu Usmanu karamar barzahu, Allah ka tashe mu cikin aljihu ne. Wawa jira aljihu, wallahi ka babbake, babbakewa wallahi za ka yi. Kana jira aljihu ko? Aljihun ƙarya da babu shi kaka jira. Maƙaryata waɗanda sun yi Musailamatul Kazzabi ƙarya, suka ce wai shehu zai tashi da riga mai aljihu 70,000, kowane aljihu yana ɗaukar mutum 70,000, sai shehu ya yi mayawa 70,000 yana kai mutane aljanna, don Allah bai sani ba. Wai wannan aljihun na in ka ji ɗan al'ada ɗan biɗa ya ce Allah ka tashe mu cikin aljihun shehu, wanga aljihun na ya kame aljihun da babu rigan ma babu, balai aljihun na ƙarya. Kowa tsirara zai tashi, har wanda za a samu tuwayi annabi Ibrahim alaihi salam, in dai ba annabi ba, su ce da annabi je kowa tsirara. Ana tadda mutane oratan gurlan, hufatan oratan gurla, kowa za a tadda shi ba takalma, babu wani, babu riga, ba tufahi ga jiki ne, kuma gurlan, kuma babu kaciya. Wala qad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra wala qad ji'tumuna furada. Kowa shi dai zai zo ma Allah kamar yadda Allah ya haka zaka zo ma Allah. Baka zo da komi ba duniya, haka zaka koma wurin Allah baka da komi. Wa taraktu ma khawalnakum wara'a zuhurikum. Komi an ka ba ku kun bar shi bayan sarauta, mulki, menene, duk kun baro shi bayan ban, kun dawo kun isko Allah shi kadai, babu komi tare da ku. Don haka ‘yan uwa, ku bar kiran kowa, ku dawo ga Allah. Wallahi ku bar kiran kowa, wallahi ku bar kiran shehu, kiran shehu halaka. A bar kiran shehu, a kira ubangijin shehu, Allahn da ya yi shehu, Allahn da ya yi uwa shehu da uban shehu da kakan shehu, shi za ku kira in kuna kira. In ko kun ka kira shehu ko uwan shehu ko uban shehu, wallahi shi kenan kun halaka, kun tashi daga aiki, kun koma mushrikai, ba ku tare da addinin musulunci. Allah ɗaya ne abin kira. To hali ta farko, wannan da za ka kira ga wata buƙata ya kasance ya mallaki wannan buƙatar, yana da wannan abin da ka kira shi don shi.
To cikin sammai da ƙasai kowa adda mallakar wani abu na wata buƙata da ka kira shi gare ta, wa adda mallakar wani abu? Allah ya faɗa mana babu wanda adda mallakar wani abu. La yamlikuna mithqala dharratin, ko kwatankacin azzara ba su da. Shehu bai da, annabi bai da, annabi Ibrahim bai da, Shehu Usmanu, Abdul Qadir, Muhammadu Bello duk ba su da, ko kwatankacin azzara ba su da. Hali ta biyu ga cancanta kira ga wanda za a kira, wato ya kasance in dai wannan abin da za ka kira shi ka nema gare shi bai da shi, ba mallaka shi ba ne, to mahi ƙaranci a ce shi abokin tarayyan mai abin na. Wanga abu da aka kiran wane ya baka, ka san wane ba shi adda shi ba, to mahi ƙaranci a ce shi adda shi da shi da wane nasu nasu biyu. To idan kan nemi wata buƙata ga wani wanda ba Allah ba, shin akwai wani wanda ke tarayya da Allah ga mallakar wani abu har ka ga ya cancanta ka kira shi saboda yana abokin tarayya Allah ga mallakar wannan abin? Kana neman Allah baka arziki ko baka wadata? Shin wadatar da as sama da ƙasa ta wada? Shin kana ganin cewa abin nan da kaka so ya baka, wanda kaka so ka wadata da shi, shin shi da Allah adda su ko Allah ɗaya adda? To in dai Allah ɗaya adda, mi kawo shehu ciki, mi kawo manzon Allah, mi kawo Abdulkadir, mi kawo duk wanda ka kawo, mi kawo shi? Ba shi adda ba, ba tarayya kai da wanda adda ba. Wanda adda shi ɗaya adda abi ne, gani ne ɗaya an kai da abin, ba a zo da ya samar da shi ba. Wannan ita ce hali ta biyu. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce am lahum shirkun fis samawati ituni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Shin suna da wata tarayya a cikin sammai da ƙasai? Suna da wata tarayya? Shin shehu na da tarayyar wani abu da Allah a cikin sama da ƙasa? Shin annabi na tarayyar wani abu da Allah a sama da ƙasa? Shin Abdulkadir na tarayya da Allah ga mallakar wani abu a sama da ƙasa? In akwai, to ku zo min da littahi inda Allah ya ce haka, wanda yake kamin Alƙur'ani, duk littafin da suka gabata, ku kawo wani littafi guda wanda Allah ya ce yana mallakar wani abu daga cikin abubuwan da a sama da ƙasa, yana mallaka ta da shi da wani adda, ba shi da adda ba. Aw asaratin min ilmin, ko kuma wani saura na ilimi ku kawo muna wanda an karuwaito daga magabata cewa Allah na mallakar wani abu da shi da wani, ba Allah ɗaya adda ba. In kuntum sadiqina, in kun zama masu gaskiya. Kuma babu ɗai, fala ahada yushariku Allah fi mulki samawati wal ard abadan, lal malaika wala al anbiya wala al awliya, al mulku kulluhu lillah. Qul illahu malikal mulki tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u bi yadikal khair. Allah shi da mulki gaba ɗaya. Babu wani ɓangare na mulki wanda wani adda ba Allah ba. Don haka babu wanda adda mallaka wani abu a cikin sama da ƙasa wanda shi ke tarayya shi da Allah. Ba wanda ka mallaka wani abu nashi da shi kaɗai ba da Allah ba, kuma babu wanda ka mallaka wani abu a sama da ƙasa da shi da Allah. Sai hali ta uku. Hali ta uku, idan mutum ya kasance ba mamallaki na ga abin da kan nema gare shi ba, kuma ba tarayya ya kai da mai abin ba, to yakan yi ya kasance abin da ya sa kan neme shi gare shi, ƙila ya taimaka ma mai abin. Eh? Ƙila ya taimaki mai abin. Wani gida ne a akwai wanda kaka so a taimaka maka da shi, wanda kan nema ba shi adda gidan ba, sannan kuma bai tarayyar gidan da mai shi, sannan kuma yana yi wato ƙila ya taimaka ma wanda adda gidan wajen mallaka gidan, ya taimaka mishi wajen gina gidan, ya taimaka mai da kuɗi ko da wani abu har ya kasantar da gidan ya kasance haka nan. To in haka ne, kaga yana da matsayin da za a kamun ƙafa da shi Neman wani abu a gidan, sai a yi kamun ƙafa da shi. To in ya zan babu wa shi adda gida ne, babu wanda yake tarayya da shi ga gidan, sannan ba wanda ya taimaka mai ga wannan gidan, balle kai kamun ƙafa da wanda ya taimaka mishi. To me a saura kenan? Kaga babu mai haƙƙi kenan. Me ya kamata ka yi? Sai ka nemi gidan nan kai tsaye ga wanda adda gidan ko? Eh, wa adda gidan, sai ka neme shi gare shi kai tsaye, sai ka neme shi maimakon ka laƙo ga wani wanda ba shi adda ba, kuma ba tarayya ya kai da mai gidan ba, su biyu adda ba, kuma bai taimaka ma mai gidan wajen yin gidan ba, bale a ce kamun kafa za ka yi da shi. To in ya zama mai taimakawa ga mamallakin gidan ko mamallakin wannan abin, to kaga ya halitta a nemi ceto gare shi zuwa ga wannan da adda mallaka abin, ai kamun kawa da shi. To Allah ko ya kore wannan duka, Allah ya kore shi. Ma'ana Allah ya kore cewa bai da wani wanda ya taimaka mishi. Wa ma lahu minhum min zahirin. Ayat tace babu wani, Allah bai da wani daga cikin talikai gaba ɗai, tun daga annabawa har mala'iku har waliyai har salihai, Allah bai da wani daga cikinsu wanda yake min zahirin, mai taimako ne wanda ya taimake shi. Allah bai da mai taimako, kowa bai taimaki Allah ba. In kana da wanda ya taimaki Allah, wane na? Ai babu ɗaya wanda ke taimakon Allah ga cikin halittu ne wajen halitta shi. Allah bai riƙi wani wanda an mataimaki gare shi wajen gudanar da talittar da Allah ya da gudanar da al'amuran shi ba. Baka taba jin Allah ya kira wani, zo ka taimake ni in yi ruwa ba, zo ka taimake ni in halicci sama da ƙasa, zo ka taimake ni in halicci wanga irin duci kato, zo ka taimake ni in kashewa ne, zo ka taimake ni in rayewa ne. Allah bai da wani mataimaki ga taimako ne wajen gudanar da al'amuran shi na mulki. Ba irin sarakunan duniya ba ne. Allah ya kaɗaitu da halittar sama da ƙasa da halittar talikai gaba ɗaya. Allah ya kaɗaitu da halittar su shi kaɗai. Sai hali ta huɗu. Hali ta huɗu yakan iya kasancewa shi wannan da an ka nema wannan abin ba shi adda ba, ba tarayya ya kai da wanda adda ba, bai taimaka ma wanda adda ba, wato ceto ɗaya na zai yi, kamun kafa zai yi wajen wanda adda mamallakin abin. Kamar yadda mutane suke neman ceto a wajen sarakuna, a wajen gwamnoni, a wajen shugabanni, alhalin ba su da mallaka abin nan da suka nema zuwa gawa ne, kuma sannan ba tarayya suka yi da shi ba, ba su tarayya da sarakuna, ba su tarayya da gwamnoni, ba su tarayya da shugaban ƙasa, iyaka dai suna neman alfarma, kuma su ba mataimakansu ba ne, ba mataimakin shugaban ƙasa ba ne, ba mataimakin gwamna ba ne, ba mataimaka ne gare su ba, sai dai su ceto ɗai suka yi ga su waɗannan shugabannin ƙasar ko waɗannan sarakunan ko waɗannan gwamnoni ko makamantansu. Sai wanda adda wata alfarma wajen basaraki ko wajen gwamna ko wajen shugaban ƙasa, sai ya zo yana da matsayi a wurin shi wanda yake saurara mishi, sai ya shiga inda yake, sai ya neme shi ceto, ma'ana ya nemi alfarma wani abu zuwa ga wane, wane ka so a taimaka mai da kaza, alhalin ba mataimaki na gare shi ba, kuma ba mai tarayya da shi ba ne. To wannan kaga halan ne ga sarakunan duniya, tsakaninka da talikai wannan halan ne. Mai matsayi a wajen shugaba ya zo ya yi amfani da matsayi da ya neman ma wani alfarma ga wani abun da ya kazo, alhalin ba shi adda abin ba. Eh? Kai kamun kafa da wani mutum wanda ba shi adda ba, ba shi a gwamna ba, ba shi a shugaban ƙasa ba, sannan ba ya tarayya da gwamna ga waɗannan abubuwan na mulki, sannan kuma ba mataimakin gwamna ba ne, amma sai ka nemi alfarma gare shi, sai a yi kamun kafa da kai ga abin da aka so ka nemi alfarma a wawa ne. Kaga wannan ya halitta a wajen sarakunan duniya.
Amma wajen Allah baya halitta. Wajen Allah bai halitta. Don neman ceto a wurin Allah sai da izinin Allah. La'anna shafa'ata la takunu illa bi iznihi. Ceto ba ta kasancewa sai da izinin Allah. Wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina la. Allah ceto ba ta amfani wurin Allah sai da wanda Allah ya wa izini. Kam min malakin bis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allah liman yasha'u wa yarda. Man zal ladzi yashfa'u indahu? Qul lillahi shafa'atu jami'a. Duka ceto ta wajen Allah ke, Allah kawai adda. To bisa ga wannan, yan uwa musulmi, abinda muka kira gare ku, ku aje Shehu Usmanu, ku ɗauki Allah. Ku aje Abdul Qadiri Aljailani, ku ɗauki Allah. Ku aje Tijjani, ku ɗauki Allah. Ku aje manzon Allah, ku ɗauki Allah. Ku aje duk annabawa, ku ɗauki Allah. Ku aje mala'iku duk, ku ɗauki Allah, ku mai da Allah shi kaɗai. Ba ku kiran kowa, ba ku neman wani abu ga kowa in ba Allah ba. Ga abin da Allah ɗai adda shi, to ku neme shi ga Allah kawai. Muna roƙon Allah ya muna gudunmawa, taimake mu, ya tabbatar da mu akan wannan aƙida, aƙidar da annabawa suka rayu akan da suka mutu akan da. Mu ma Allah ya kashe mu akan wannan aƙida. Shirkoki da aka yi, Allah ka raba mu da su, ya Allah. Ka raba mu da shirka, ka raba ƴaƴanmu, ka raba matanmu, ka raba ƴan uwanmu da shirka gaba ɗaya. Allah, asalin shirkan nan Allah ka tumɓuke shi, ka tabbatar da tauhidi khalisi wanda yake babu horo-horon shirka a ciki ne. Muna roƙon Allah ya mana gudunmawa. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، معاشر المسلمين، إن خطبتنا اليوم تتكلم عن النهي عن دعوة غير الله سبحانه وتعالى. قال الله سبحانه وتعالى: قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له. يقول العلماء: إن هذه الآية قطعت عروق الشرك من أصله، وذلك أن المدعو لا بد أن يتوفر فيه أحد هذه الأحوال الأربعة. الحالة الأولى: إما أن يكون مالكا للمطلوب منه، وهؤلاء المدعوون لا يملكون شيئا مما يطلب منهم، فهم لا يملكون مثقال ذرة. الحالة الثانية: إذا لم يكن مالكا فلا أقل من أن يكون شريكا للمالك، وهذا منتف في حق الله سبحانه وتعالى. أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. فلا أحد يشارك الله في ملك السماوات والأرض أبدا، لا الملائكة ولا الأنبياء ولا الأولياء، الملك كله لله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، إن الحالة الثالثة إذا لم يكن مالكا للشيء ولا شريكا فيه، فربما يكون معينا للمالك، وإذا كان معينا للمالك جاز له أن يستشفع به إليه، والله نفى هذا وقال: وما له منهم من ظهير. لا أحد يعين الله من خلقه، لم يتخذ من خلقه من معين على تدبير أمر خلقه سبحانه وتعالى. انفرد بخلق السماوات والأرض وخلق المخلوقات. الحالة الرابعة قد يكون شفيعا عند المالك مثل ما يشفع الناس عند الملوك، وهم ليسوا ملوكا وليسوا شركاء للملوك وليسوا وزراء للملوك وأعوانا، لكنهم شفعاء. يأتي ذو وجه ومكانة عند سلطان فيدخل على السلطان ويشفع عنده وهو ليس معينا له ولا شريكا له. هذا جائز في حق المخلوقين، لكن في حق الخالق لا يجوز، لأن الشفاعة لا تكون إلا بإذنه، ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له. اللهم أعز الإسلام